Sanannen mawaƙin kudun nan wato Davido ya saka wata waƙa a shafinsa na Instagram, inda wannan bidiyon waƙan ya fusata musulmai. Bidiyon dai an ɗauke shi ne a gaban wani masallaci, inda wasu mutane sanye da jallabiya suke sallah, daga baya kuma sai suka ɓige da rawa. Hakan ya fusata musulmai musamman ma na yankin Arewa, inda suke ganin bai dace ba. Hakan ya sa sanannun mutane har ma da malamai ke fitowa su yi Allah wadai da wannan abun da kuma neman ya sauke wannan bidiyon. Ali Nuhu na daga cikin wanda suka yi raddi game da bidiyon, inda yake cewa: "Yanzu nake cin karo da bidiyon da ya jawo cece-kuce wanda Davido ya ɗaura. Duk yadda muke so mu zama gwanaye bisa harkokinmu, yana da kyau mu koyi girmama addinin wasu, ɗabi'a da kuma al'ada. Wannan ba abin yarda ba ne kwata-kwata a Musulunci. Ka cire bidiyon sannan ka ba al'ummar musulmai haƙuri bisa cutar da su da ka yi." Malamin addini Datti Asalafi shi ma ya yi raddi game da bidiyon da Davido ya ɗaura, inda ya wallafa a shafinsa na Instagram yake cewa: "Wasu matasan mawaƙa 'yan ƙabilar Yarbawa, Davido da Logo Solori, sun shirya waƙa a masallaci suka wulaƙanta sallah da musulmai muke yi a matsayin bautawa Allah Ubangijinmu. Wannan cin zarafi ne da ɓatanci mai girma ga addinin Musulunci da musulmin duniya. Sun tozarta sallah matuƙar tozartawa. Ya zama wajibi shugabannin musulmin Najeriya su ɗauki matakin shari'a a kan waɗannan matsafan mawaƙan 'yan ƙungiyar cultism, domin wannan abin da suka yi umarni ne na ƙungiyarsu na tsafi. Yana daga cikin ɗabi'ar mawaƙa da suka shiga ƙungiyar asiri don su yi suna a duniya, sukan fito su yi abu na wulaƙanta Musulunci irin wannan. Idan kuka zurfafa bincike a kan Davido za ku tabbatar ɗan ƙungiyar asiri ne mai ƙarfi a duniya wanda hatta ruhin mutane yana sadaukarwa. Ya yi wannan abun ne da manufa wanda ya shafi ƙungiyarsu na asiri. Kuma sun bayyana tambarin ƙungiyarsu na cultism cikin bidiyon da suka yi suka wulaƙanta sallah. Ba wai kira ga musulmai su daina bibiyarsu ba. Matakin gaggawa ya kamata a ɗauka a kansu, duk da na san yana da ƙarfi. Ya Allah ka ɗaukaka Musulunci da musulmai. Amin."